Mun gode ƙwarai da gaske da wannan jawabi na shi mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli. Kuma lokacin da ake gabatar da wannan jawabi, ɗaya daga cikin malumanmu, wato Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ya samu shigowa wannan wuri. Akramakallahu, barka da shigowa. Sai abu na gaba, jawabi ne, ban sani ba akwai wakilin Alhaji Atiku Abubakar? Na, sai dai ba a sa suna ba a nan wajen. Muhammad Kabir, bismillah. Na bismillah. Abu na gaba in mun duba abin a jadawalin abin nan, wato shine wanda zai jawabi na gaba, wanda yana representing wato His Excellency Alhaji Atiku Abubakar.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma wakilin mai martaba da sauran baƙi, ina muku marhaba da zuwa, ina kuma muku gaisuwa irin na addinin musulunci. Rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya wakilta ni in zo in wakilce shi a wannan taro, a Sheikh Malam Yusuf Sambo Rigachikum. A wannan zuwan nawa ya kasance da gaggawa saboda ina Kaduna, aka mun waya aka ce in zo in wakilce shi, kuma gani na zo a matsayin wakili na mataimakin shugaban ƙasa. Muna masu matuƙar farin ciki da wannan ɗaukaka ba shi malam da kuma goyon baya na malam bisa addini, faɗakarwa da yake yi na addini, da kuma jawo hankalin 'yan uwa da al'umma da haɗin kai. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Wannan yabo ko abu ne da ya kamanci malam saboda ayyukansa na alkhairi. Allah kuma ya ba shi ikon ci gaba na alkhairi da ya sa gaba da faɗakarwa da yake ma al'umma. Allah ya kan musulmai ya kuma ja kwanan malam da wannan aiki na alkhairi da yake yi. Da wannan takaitaccen bayani zan ce mun gode, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Yadda Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya da kuma arziki mai ɗorewa. Wannan fitintunu da suka addabe mu kuma Allah ya kawo mana ƙarshensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode ƙwarai da gaske wakilin His Excellency Alhaji Atiku Abubakar da wannan jawabi takaitacce. Sai na gaba shine wakilin Sanata, shi ma sunan shi bai zo nan kusa da mu ba, idan yana kusa sai ya taho. Na? Wane? Audi Makama? Yaro Audi Makama shi ne? Yana kusa? Ai ba mu gabatar da shi ba ma. Ai lallai ku an bar shi a baya.
Yaro Audi Makama, ga waɗanda suka sani, fitaccen ɗan siyasa ne ƙwarai, kuma ya taɓa riƙe jam'iyyar PDP ta nan jihar Kaduna. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Wai, wai. Jama'a, assalamu alaikum. To, manyan shugabanni na addinin Islama da manya-manyan baƙi, an ce in zo in wakilci mai girma To zan wakilce shi. Kuma da ni da Malam Yusuf da sauran waɗansu daga cikin malaman nan, mun san waye Malam Yusuf, kuma wani gudunmawa yake ci gaba da ba da. Kuma in an ce in faɗi Malam Yusufu, wallahi zan yi littafi a kan shi, domin mun yawo da shi a cikin birane da ƙauyuka. Sai dai mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai sakayya da alkhairi. Sai mashi shi ne yake bayyana yanzu, waɗanda da can an neme shi, an neme shi, sai ya ce a'a. To ya zo bus stop, ba shi da ikon wucewa sai. Saboda haka muna fatan alheri gare shi, gare mu, da mai girma Sarkin Zazzau, wakilin Sarkin Zazzau, da manyan malamanmu. Muna fatan alheri gare mu, gare ku, da fatan Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma wannan shaidan kirki da aka bashi da taron da muka yi nan, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a tsakanin al'umman Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai da gaske. Audi Yaro Makama, wanda ya wakilci His Excellency Senator Ahmad Muhammad Makarfi. Wannan taro, Dr. Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello, yana tare da mu, amma ya ɗan fita, an ce ya dawo ya koma daga can baya. Da Allah malam a dawo daga nan. Akramakallahu, a dawo daga nan gaba. Ga can na hango. Yawwa. Tuya ne mu manta da albasa, kuma wannan bai rasa alaƙa da takardar da ke hannuna. Akwai ɗan kuskure wanda aka yi, wanda ya kamata a ce akwai jawabin maraba wanda ya kamata ya gabata kafin a kira sauran masu jawabi su yi ainihin wato jawabi. Wanda zai gabatar da wannan shine Alhaji Muhammad Sani Uwais, garkuwan Kudun Zazzau. Akramakallahu, bismillah.
Welcoming Dr. Suleiman.
Doctor, na riga na yi. Sannan ya hayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyil karim, amma ba'ad. Mai martaba Sarkin Zazzau, by the Sarkin Ruwa of Zazzau and the Barde Ƙerariya of Zazzau, both district head of Tudun Wada and Basawa respectively, chairman of the occasion, permit me please to stand, permit me to make my presentation in English language according to the standard of today's program. Your Excellencies, Royal Fathers of the Day, distinguished delegates, honorable guests, and gentlemen, good morning this morning. Distinct honor and great pleasure to welcome each and every one of you to the formal award presentation ceremony. Your presence, representing many nations and diverse fields of expertise from across the globe, truly underscores the international. I would like to extend a special and warm welcome to our esteemed guest, whose remarkable contributions to peace building and humanity serve as a profound inspiration to us, blessing us with your presence and for your invaluable support. I also wish to express my sincere gratitude to the organizing committee, our dedicated advocates and sponsors, and the countless individuals working behind tireless effort and commitment, this event wouldn't have been possible. To the nominee, Ambassador Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, and his supporters and advocates, my heart, you have demonstrated exceptional dedication and excellence in peace building and humanity. We celebrate your outstanding achievements today. We gather here to award or hand out award, but to recognize innovations, dedication, and the pursuit of excellence in the field of humanity and peace building. The purpose of the ceremony today, the ceremony is to honor who have pushed boundaries, gone out of the box, enlarged the boundaries, can impact on the global community. Today is a celebration of what can be achieved when passion meets perseverance. We look forward to an evening of inspirations and camaraderie. The program for this morning includes inspiring presentation, the
award ceremony. We hope you will enjoy every moment and take opportunity to connect with fellow professionals and innovators.
Without further ado, let us begin our ceremony and celebrate remarkable achievement that have brought us all together. Thank you again and for joining us, and I wish you a memorable and inspiring morning this morning. Thank you very much.
Thank you very much, Alhaji Muhammad Sani Uwais, Garkuwan Kudun Zazzau, for this welcoming address. Afwan. Mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Muhammad Sani Uwais, Garkuwan Kudun Zazzau, da wannan jawabi na maraba. Zan so in kira Dr. Tukur Adam Almanar, shi ma don Allah ya hayo nan sama, ya haƙuri. Akwai Honorable Adamu Muhammad Sambo Shika, wanda shine Deputy Majority Leader na Majalisar Dokoki ta Jihar Kaduna, wanda kusan hula biyu ke kansa. Na farko yana wakiltar ainihin wato His Excellency the Executive Governor of Kaduna State, Senator Uba Sani, sannan kuma yana wakiltar kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Kaduna. Honorable Adamu Muhammad Sambo Shika, the floor is yours, please.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma, manyan baƙi da muke tattare da su a wannan farfajiya, wanda yanayin lokaci ba zai ba da dama a ambace su ɗaya bayan ɗaya ba duka, da sauran mahalarta taro, ina gabatar da gaisuwa duka a gare mu. Assalamu alaikum. A bayan haka, kamar yadda jawabi ya gabata, gabatar da a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Distinguished Senator Malam Uba Sani, da kuma mai gidanmu shi kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna, wanda duka sun yi yunƙurin su kasance cikin wannan taro, amma Allah cikin hukuncinsa bai nufa sun samu damar halarta ba. Kasancewa mai girma gwamna ba shi a ƙasa, ya yi tafiya don gudanar da ayyukan da suka shafi jiha. A wancan karo da aka sanya wannan yana nan kuma da shi za a yi da yardan Allah. To daga baya bayan ɗaga taro kuma aka sake sa mun sabon lokaci, yanayin aiki kuma ya bujuro a daidai lokacin bai samu halarta ba. Haka shi ma mai girma speaker, amma duk da haka sun umarci idan na zo in gabatar da saƙon maraba da godiya ga dukkan al'ummar da suka samu dama halartar wannan gagarumin taro. Suna yi muku barka da zuwa kuma suna addu'an Allah ya mai da ku gidajen lafiya. A bayan haka, a dukkan su biyun, duk da ba su samu damar halarta ba, sun yi magana da shi Sheikh a murna da farin ciki da suka samu kansu bisa wannan dama na Peace Ambassador da aka bashi, wanda suna kallon wannan ba ci gaban Sheikh ba ne shi kadai, ci gaban jihar Kaduna. Kuma a matsayin shi na ɗaya daga cikin 'ya'ya da ake alfahari da su a wannan jiha, sun ƙara umartar mu jaddada muku sun yi farin ciki, sun yi na'am da wannan dama, kasancewan wasu qualities da Allah ya albarkaci Sheikh da shi, musamman akan fannin a samar da zaman lafiya da kuma kiraye-kiraye na wa'azi da yake ta yi zuwa ga zaman lafiya da kuma haɗin kan al'umma. Da wannan suka ce a gabatar da saƙon fatan alkhairin su kuma a yi ma Sheikh taro, suna fatan alkhairi kuma suna addu'an Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan shine saƙon da shi distinguished speaker. Sannan ni ma a madadin family na mai girma Sheikh, ɗaya daga cikin 'ya'ya, ni ma ina ƙara amfani da wannan dama ga wannan ƙungiyoyi na United Nations da suka yi tunanin a karrama malam tare da kuma al'umma wannan murna da farin ciki. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'an Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai da gaske wannan jawabi da kai. Akwai manyan baƙi waɗanda muke tare da su wanda mun faɗa cewar insha Allahu a hankali za a riƙa kira. Akwai Alhaji Sani Malam na Bauchi wanda yana nan kan dandamali. Akwai Honorable Umar Awwal Bajimi, memba na Majalisar Wakilai wanda ke wakiltar Giwa ta Yamma, shi ma. Sannan akwai Dr. Yahuza Ishaq Muhammad Jama'are, wanda shi ne mataimakin shugaban malamai Conference of Workshop, FCT College of Education, Zuba, Abuja. Sannan akwai Alhaji Kabiru S. Power daga Lagos. Sannan akwai Alhaji Muhammad Bello Maimai. Muna muku barka da karrama malam. Kamar yadda aka sani, akwai ƙungiyoyi da na ambata ɗazu waɗanda su ke da alhakin ko su ne suka baiwa.
Na girmamawa. A madadinsu akwai Ambassador Dr. Adamu Umar, zai karɓi bututun magana yanzu ya kuma ci gaba da bayani akan jadawalin da suka riga suka tsara wannan ainihin wato biki na karrama Sheikh Muhammad Yusuf Sambo. Ambassador Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai lokacin da ake ƙoƙarin miko min mic, na ga zuwan Dr. Sheikh Zaria, muna maka barka da zuwa. Jama'a, da farko kafin mu ci gaba da program, zan so da Allah, an yi ɗan yi mantuwa ba mu yi national anthem ba, saboda akwai ƙasashen duniya da dama da suke kallon mu. Ya kamata kafin mu ci gaba da taron nan mu yi national anthem. DJ, idan kana da national anthem, mu yi da bakin mu dan mun iya. National anthem. Baka da shi? Jama'a, a yi haƙuri a miƙe da Allah. Za mu yi national anthem. Sa.
Mun gode ƙwarai da gaske, a samu wuri a zauna da Allah. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda ya fara taken Najeriya. Sheikh, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Sannan akwai cikinmu a shi Professor Muhammad Sani Yahaya. Professor Muhammad Sani Yahaya shine ya yi takarar gwamnan jihar Taraba a wannan zaɓen da aka yi na 23 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Professor, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Na'am.
Masha Allah. Jama'a, kamar yadda aka yi introducing ɗin baƙi da kuma shi ainihin awardee, da introducing ɗin ambassadojinmu da suke nan wurin, wanda suke ƙarƙashin Buhari Isa, founder, Leeway Peace and Human Rights Foundation. Here with us we have Ambassador Sidi Ali Junaidu, PPS, Ambassador Dr. Leeway Peace and Human Rights Foundation, Ambassador Haladu Muhammad, HMD, Ambassador Aisha Sani Dabal, PPR LWP, sai ni mai magana, Ambassador Dr. Adam Umar, Dr. Rabbani Nayan Bangali, wanda yana tare da mu online, amma sai ya samu ɗan wasu abubuwa da suka faru, zai bar ma ƙasar shi ne gaba ɗaya. Ya yi wani voice da ya yi congratulating ɗin Sheikh, to za mu yi playing ɗin shi yanzu.
We have the lack of sound. Sound, I don't think the cable can connect.
An ƙara mana sound.
And honored guest, today I stand before you to remind us.
Na ce karanta biography na shi kafin. Ok. Ba zai fita a can ba. A can.
To, jama'a, a ɗan yi haƙuri, An bani umarni na Dr.
Hoton zai fita.
Gulam kafin na yi playing ɗin bayanan da ya yi.
Ba shi, ba shi. Ba shi, ba shi, ba shi.
Sai ya sake sai su.
Sai mene da abin da shi?
Ladies and gentlemen, and esteemed guests, and most important dignitaries, ministers, pressmen, honorable dignitaries, incredible leaders of the country,
Ba shi ne.
Together to. Ladies and gentlemen, and honored guests, today I stand before you to remind us all of the powerful symphony that is the voice of peace and unwavering pillar of human rights in a world that often seems divided. It is our voices that can rise above the noise and unite us in harmony. Peace is not merely the absence of war. It is the presence of justice, compassion, and equality. It is a world where every individual's rights are respected, where each voice is heard, and every human being is treated with dignity. Let us be our difference become our strength, where dialogue replaces conflict, and where empathy conquers hatred. Let us lead by example, embracing the diversity that enriches our shared human experience. With conviction and courage, we can build bridges that connect us to build walls that divide. Together of peace and defenders of human rights, we have the power to shape a brighter, more inclusive world for generations. Let's lend our voices to this noble cause and ignite the change we wish to see. And this is our voice. This is our pleasure. This is our Thoughts to establish our organization with a similar harmony with you. Definitely respect Professor Buhari Isa, who invited me each and every time for this grandeur event to say something regarding this voice of peace and human rights. I'm not only the leader of the School of Leadership, I endorse myself as a member of the peace, as a member of the human rights journey in the world. I firmly believe that you and our team will work together. Ladies and gentlemen, our esteemed guests, and dignitaries, ministers, pressmen, honorable dignitaries, incredible leaders of the country. Today we gather to celebrate a beacon of hope in a world shadowed by conflict and division. We are here to honor those peace, to whom to make that dream a reality. Each of you receiving this award is a testimony to this united world and power of the human spirit, dedicated to harmony and understanding in a single minute's movement of the world. I cannot possibly escape of the depth of gratitude we feel for your sacrifice and your vision. But let me remind you that your actions are ripples in a vast ocean of unity. They inspire each of us to believe that change is not only possible, but inevitable when courage meets soul compassion. As you step off this stage today, carry with you knowledge, the force ignite others to continue the mission of peace. You are the architect of this brighter society, brighter country, and we are the architect for more united tomorrow. Let us all be emboldened by your example and survive together towards a world where peace is not just a distant dream, but a living reality for all. And you know that who invited me, they are really sustainable program for our nation. And I should appreciate those men who received that. Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikum, the Global Peace and Human Rights Ambassador, is a great leader of I should appreciate him for his outstanding leadership and leadership quality, and I feel proud for you. Thank you so much.
To, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Jama'a, saboda yanayin lokaci, bayan mun gama sauraron shi Dr. Golam Rabbani Nayan Bangali, za mu yi tsalle, mu yi tsallake kawai mu kira Professor Buhari Isa for the presentation of the gurin. And I would like all and sundry to agree with me that peace is the bedrock for both developed and underdeveloped nations. Professor Buhari Isa, Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Iyayena sarakuna, musamman waɗanda suka wakilci Zazzau, da wakilci daga gwamnatin jiha wanda ya wakilci mai girma gwamna, iyayenmu malamai waɗanda an ambaci sunansu a karon farko, masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, jakadu masu aikin wanzar da zaman lafiya, 'yan jaridu, jami'an tsaro, ina mana barka da arziki da wannan rana, ina maku sannu da zuwa a wannan bigire mai girma wanda muka tsayu domin karrama jigo daga cikin jigajigan wannan ƙasa da waɗansu darajoji na diflomasiya a ƙasashe mabambanta, tun kan ƙasar Amurka, Birtaniya, abin da ya shafi ƙasar India, Bangladesh, South Africa, Philippines, Vietnam, Pakistan, Egypt, Algeria, haɗaka na ƙungiyoyin diflomasiya gaba ɗaya na duniya, mun yarda a yau mu gabatar da waɗansu darajoji ga Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, radiyallahu ta'ala anhu. Wannan bigire ya samu halartar manyan baƙi daga ƙasashe daban-daban, duk da yake muna samun cunkoso na na'ura. Amma zan yi amfani da wannan dama in yi wa Professor Ambassador Mehreen Miah daga ƙasar South Africa, wadda ta halarci wannan bigire. Sannan in yi wa Ambassador Dr. Osabuohign Patrick daga Ghana, shi ma ya halarci wannan bigire. Sannan in yi wa Ambassador Dr. Turkan Ergor daga Turkiya, Turkey, ita ma ta halarci wannan bigire. In yi wa Ambassador Dr. Nimalan Neelameghan daga India, shi ma yana tare da mu ta kafar yanar gizo. In yi wa Professor Badaya daga ƙasar Canada. In yi wa Professor Dr. Abhilash D. Sakundi daga ƙasar India. Sannan in yi wa Professor Juliano Mahadiba daga ƙasar Brazil. In yi wa Professor Dr. Evon daga ƙasar Argentina, da Professor Dr. MD Anamul Haque daga ƙasar Bangladesh, da Professor Dr. Murshedi Ali Murshedi daga ƙasar Iran, da Dr. D. Bajaj BJ daga ƙasar India, da His Royal Highness Kafinta Garagala Ali daga ƙasar Indonesia, da Professor Nguyen Hoc daga ƙasar Vietnam, da kuma His Royal Majesty King Maharaja Kutai Mulawarman Kingdom daga Indonesia, da Professor Dr. A. D. Avinash, da dai dukan baƙi waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambata sunansu ba. Duka muna godiya da halartar wannan bigire. A ƙarƙashin haka, kafin na gabatar da darajoji da nake tsaye a nan domin na wakilci ƙasashe da manyan-manyan ƙungiyoyi na diflomasiya, ina so na gabatar da ɗaya daga cikin jigajigan tafiyar diflomasiya, Ambassador Professor Mehreen Miah daga ƙasar South Africa, sai ta ce wani abu a wannan bigire. So I want to use this opportunity to invite Ambassador Professor Mehreen Miah To delve the benefit of her mind in this great occasion to recognize Ambassador Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Remember, goodwill, like a golem, is got by many, action and lost by one. So for you to acquire what you require, you must continue to inspire, not to expire. You must continue to refine, not to retire, so that if you cannot fly, run. If you cannot run, walk. By all, keep moving on. Ambassador Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun is a blue diamond. Ambassador Professor Mehreen Mir, to you.
شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And جزاكم الله خير Ambassador Professor Buhari for having me. It's an honor for me to be here, especially representing South Africa and to be amongst all of the dignitaries. I greet everyone in that universal greeting of peace and blessings. Before I continue with a few words on what I would like to say, let me just also take the opportunity to congratulate Ambassador Sheikh Malam Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun of Nigeria, of course, on his Global Peace and Human Rights Award, together with the World Report titles and the Nelson Mandela Award he will be receiving at the session. Alhamdulillah, obviously, to have Nelson Mandela's award given to him and me being here for me from South Africa, that is a huge honor. So congratulations to you, dear sir. And of course, remember all of us in your du'as, every one of the dignitaries and holy ones who are there. Do remember us all as you make du'as, because all of us have got to get du'as to be able to flourish and be what the best we can be in our different roles. And alhamdulillah, today I see many people online here in the audience and online, and many of them come from different leadership roles. And how I do this because each one of us work together. And when we work together, we build ourselves so that we can be the best leaders for our people. But one of the things I want to share with everybody today is that we become the best of leaders. It actually starts with us as human beings for ourselves first. So before I can go and lead a community or society, or even lead my family, I have to be able to lead myself properly. And the first number one proper way to lead myself is to know that I have to be true to who I am. And when I'm true to who I am, I stay true to Allah subhanahu wa ta'ala. And when I stay true to my Creator, then inshallah all of my wills and my deeds and whatever I wish to do for my people will be guided rightfully, so that it becomes the best for myself, for the people I lead, for the people I teach, and of course, ultimately for the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala as well. So this is for me the key point of today. Because for me to be able to lead, for all of us to be able to be the best of leaders that we wish to be, we have to first know ourselves so that we can recognize our strengths, admit even when we are faulty, learn and listen to the people that we are leading, because they too have to help us. When we listen to the people we are trying to lead, we actually hear them and we give them that voice. And when we give them the voice, we become the better voice and we represent them. When we know ourselves and our strengths, even when, and then we grow with the people we are trying to lead.
Ambassador Professor,
Speak about that right now. You still hear me?
Ambassador Professor Mehreen Mir, thank you for giving us this development. I'm using this medium to invite
But what I'm trying to say is each one of us need to be the best we can be who we are first, before we can be the best for the people we try to lead. And inshallah, when we lead that communication effectively, when we empower ourselves as we empower the people behind us, and that is exactly
Thank you very much, Ambassador Professor Mehreen Mir.
I cannot speak over. I think Dr. Sultan Ali Maknoji has got a mic that is on, and therefore you're actually listening to his speech through something that he's at at the moment. You're not hearing me.
You actually hear him, unfortunately.
Yes,
To conclude and really just say this, thank you so much for the opportunity, Professor Buhari Isa. It's an honor for me to be here and to have shared with you. And do remember, all of the leaders who are there are people that we admire, we respect, and we learn from you, inshallah, as the days progress. And we hope, when we lead, we lead ourselves. We lead from who we are, and of course, that who we are ripples to everybody else. So we build trust, we drive for results, and we lead to the best of our ummah. Assalamu alaikum.
A saboda lokaci da kuma manyan baki da ake da su a wani digire, ma'aikatanmu na diplomasiya suna na ƙasashe daban-daban, suna so a ba su dama domin su taya Sheikh murna. Amma za mu ci gaba da sababin zama a nan, daga baya za mu kira su idan lokaci ya bayar da ƙasa zuwa ƙasa domin su taya Sheikh murna. Wanda ya fara taya Sheikh murna shine Dr. Gulam Rabbani na yan Bengali daga ƙasar Amurka, wanda shi yake da a School of Leadership, United States of America, wadda wannan makaranta tana daga cikin waɗanda za su karrama Sheikh a wannan waje. Sannan shi ne yake da International Micro Foundation na duniya, kuma shi ne sakatare na ƙungiyar lauyoyi na ƙasa da ƙasa da ke ƙasar Amurka. Wannan kuma Ambassador Professor Mehreen Miah, ita ne Marriott Foundation, ita ma tana daga cikin wanda duka suka rattaba hannu akan a ba Sheikh wani matsayi na Nelson Mandela, wanda muna taya gwamnatin jihar Kaduna murna, muna taya gwamnatin tarayyar Najeriya murna. Za ku yi haƙuri, zan yi a presentation da Turanci, wanda za mu zo daga baya kuma sai mu fassara da Hausa, kasantuwar akwai ƙasashe da dama wanda suke tare da mu. Speech for the Global Voice of Peace and Humanity in honor of Ambassador Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Ladies and gentlemen, esteemed guests and distinguished members of the global community, duly protocol observed. Today, we gather here to celebrate an extraordinary individual whose unwavering commitment to peace, humanity, and the betterment of the society has earned him the highest honor in humanitarian service. It is with great pride and profound respect that we recognize Ambassador Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun of Kaduna State, Nigeria, as a recipient of the Global Humanitarian Award, the Nelson Mandela International Award, the Global Peace and Human Rights Award, and multiple world record titles. In a world often overshadowed by conflict, division, and strife, Ambassador Rigachikun stands as beacon of hope and a testament to the power of compassion. His tireless effort to promote peace and human rights resonate far beyond the borders of Nigeria, inspiring countless individuals across the globe to join the noble cause. Ambassador Rigachikun embodies the spirit of Nelson Mandela, who once said, "What counts in life is not the mere fact that we have lived. It is what difference we have made to the lives of others that will determine the significance of the life we live." Through his work, Ambassador Rigachikun has made a profound difference in the lives of many, advocating for the marginalized, the oppressed, and those whose voice or whose their voice has been silenced. His initiatives have not only addressed immediate humanitarian needs, but have also laid the groundwork for the sustainable development and lasting peace. By fostering dialogue among diverse communities, promoting education, and empowering youth, he has created pathways for understanding and cooperation, proving that peace is not merely the absence of conflict, but the presence of justice and equality. As we honor Ambassador Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun today, let us also reflect on the values he represents in past Resilience, and unwavering belief that every individual has right to live with dignity and respect. His journey reminds us that each of us has a role to play in a global tapestry of humanity. We are called to be advocates of peace, champions of human rights, and steward of our shared planet. In receiving this prestigious award, Ambassador Rigachikun does not merely celebrate his achievement, he amplifies the voice of those who have been marginalized and forgotten. He reminds us that fight for peace and justice is a collective endeavor, one that requires our active participation and unwavering commitment. As we move forward, let us take inspiration from this gathering we stand for peace and compassion. As we gather here, I pray Allah the Almighty to take all of us back to our destination and show His infinite mercy upon all of us. Amen. Thank you for giving me this opportunity to serve in this capacity. Na tsayo a nan domin tattaunawa akan abin da ya shafi zaman lafiya da mutunta ɗan adam. Manyan baƙi masu daraja, ‘yan uwana maza da mata, da jami'ai na diflomasiya, wannan haɗuwa tamu ta haɗu ne domin tabbatar da waɗansu darajoji ga wani hamshaki wanda ya zamanto hamshakarsa ta tabbata akan samar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da Afirka da abin da ya shafi haka. Wanda wannan shine asasin samar da kyautatuwar rayuwa, wannan shi ya samar mashi waɗannan darajoji. Lallai Ambassador Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, wanda yake zaune a jihar Kaduna kuma ɗan Najeriya, zai karɓi darajoji kamar haka. Zai karɓi Global Peace Ambassador, zai karɓi wato duniya, zai karɓi jakadan zaman lafiya a kuma da na kare haƙƙin ɗan adam shi ma na duniya. Ba nan ba, akwai World Record titles da zai karɓa waɗanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda mukan duba mutane daga ɓangarori daban-daban, ɓangarori na shugabannin al'umma, ɓangarori na malamai, ɓangarori na abin da ya shafi a gama garin mutane waɗanda suke kyautata rayuwa da kuma kawo zaman lafiya a cikin ƙasa. Sheikh Ambassador Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun zai karɓi World Record title daga World Record Official da ƙasar Amurka. Sannan zai karɓa daga Notable Book of Record Nigeria, India. Wannan abubuwa da zai karɓa guda biyu daga kowace cibiyar tattara ta'ajabi ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma tarayyar Najeriya, kasantuwar shi ne mutum na farko wanda zai karɓi World Record title guda huɗu a lokaci ɗaya kuma. Kwatankwacin waɗannan darajoji, mun zaɓi mutane daga ɓangarori daban-daban. Muka duba daga ɓangaren shugabanni, musamman masu mulki a siyasa, akwai Distinguished Senator Hussaini Babangida Walin Kazaure, wanda sanata ne, shi ma yana daga cikin namu. Muka duba kakakin majalisar jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya, shi ma yana ciki. Idan muka dawo ta ɓangaren gama garin mutane waɗanda zamanto al'umma na ginuwa da su, za mu ce akwai gama garin mutane waɗanda zamanto al'umma na ginuwa da su, za mu ce akwai Ambassador Hassana Salisu, za mu ce. So kai ma a yau ka shiga ciki, sai dai naka jagoranci na zaman lafiya ya shafi duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya kawai ba. Kana da dama a ƙarƙashin daftari na tarayyar Najeriya da sa hannu shekara ɗaya bayan 'yanci 1961 na Vienna Convention, duk wanda yake tare da waɗanda. So kai ma a yau ka shiga ciki, sai dai naka jagoranci na zaman lafiya ya shafi duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya kawai ba. Kana da dama a ƙarƙashin daftari na tarayyar Najeriya da sa hannu shekara ɗaya bayan 'yanci 1960.